Ko a safiyan Talata ɗin nan na 2025, wani lamari ya faru a nan yankin Abakwa, inda hankalin 'yan Abakwa maza da mata ya tashi ƙwarai da gaske, inda ake tunanin wani abu fa ya zo ya fashe, har ya kai da cewan wasu sun samu rauni, wani kuma ya rasa rayuwarsa, ɗan kimanin shekara 10 da wani abu. To ko da jin wannan lamarin ne fa kuwa mun isa wannan yankin Abakwan, kuma mun ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna, DSS, sojoji da kuma dukkan wasu jami'an tsaro da suka iso wannan gurin don gudanar da bincike. Yasa muka ji ta bakin wa'anda suka samu rauni, sun bayyana mana abin da ya faru da su. Ga ta bakinsu.
Maryam Yahaya. Wallahi mu dai haka nan muka ga abu ya tashi. Ba mu san daga inda ya fito ba. Daga sama, daga ƙasa, wallahi ba mu gani ba. Ina zaune ina tuya. Sai muka ga dai ya ce tas, kuma ba mu ga hayaki ba, ba komai. To wannan yarinya sai ta faɗi, tana wurin shago sai ta faɗi. Tana sayan kaya. Muka hange ta dai ta faɗi ƙasa da yaro a goye.
Amma shi
Da goyo yarinyar.
Amma shi ƙaran da ƙarfi ne ya zo?
Wallahi ni ban san sunanta ba, suna ce mata daina sirrin.
Amma shi ƙaran da ƙarfi ne ya zo?
Kamar fa bam. Inda ka san ƙarar bam. He ƙura muka gani.
Amma kun samu labarin ko suwaye suka yi wannan abu?
Wallahi ba mu ji kowa ba, kuma ba mu ga kowa ba.
Wata 'yar yarinya, yaro ya ɗauko ta yana gudu da ita zuwa agajin gaggawa, shine a kai ta asibiti. To ganin hakan sai na ansa yarinya, sai na ruga da ita da gudu zuwa nan wani asibiti da yake nan tsakankanin Giwa Hospital.
Me ya samu yarinya?
Yarinyar abu ne aka ce ya fashe, kuma har ya samu yarinya a gefen kai. So bayan na kai ta asibiti ma suka iya ansanta. To da ƙyar dai suka anshe ta, suka dan mata taimako na gaggawa, irin a dan sa bandeji jini ya daina tsayuwa da sauran. Suka ce sai mun kawo report na 'yan sanda da sauransu. Kafin mu zo kuma so sai ga 'yan sanda. Haka muka yi ta ƙoƙari har sai da muka kai 'yan sanda, ya gabatar da kanshi a gurin likitan, tukunna likitan ya yadda ma zai mata aiki.
Sunana Abdulaziz Umar. Ni dai na zo zan wuce zan je gida, kawai sai dai na ji ƙara burin. Wurin na ji ƙara, ina waigawa sai na ga jini a ƙafana da wandona. Abin da zan iya cewa kenan gaskiya.
Wannan ƙara na menene? Ƙaran yaya ka ji shi?
Sosai ne gaskiya. Ba za a ce ƙaramin ƙara ba ne gaskiya.
A daidai ina ne wannan abu ya faru?
Nan ƙasan nan ne.
To shi harbin daga ina ka ga ya taho?
A ni dai kawai ina tsaye ne na ji burin kawai, ba na ce ga daga inda ya taho ba gaskiya.
Hajara Umar. Idan na zaune a shago, na je jera kaya a shago, ina saka bebi, kawai sai na je exploding ɗin abu ya buga. Da na je ya buga haka, sai na ga duk gurin ya turnike ƙasa haka, sai na janyo haka na dawo daga cikin shago. Ina da ayi matan gidanmu ta rugo da gudu ta zo, an kashe Imamu. Gurin saukowa ne na ji ƙafana ya riƙe, sai na lallaɓa na shiga, na faɗi a gurin. Sai na tashi na shiga ɗaki in duba jikina, na ga jini na bi na. Shikenan abin da na sani. Gaba gaba ya kafan ya tsami kuma na kasa ɗaga shi ne aka ɗauko ni aka kawo ni.
Da misalin ƙarfe nawa wannan abu ya faru?
Gaskiya wajajen 8 ne, amma ni ba waya a hannuna tun ga abu na zo ajiya a shagona.
Amma ƙarar me kika ji?
Ƙara ne kawai mai ɗauke guri, domdagu ne na ma ya ɗauke, ban jin komai.
A tunaninku menene ya tashi?
A to ina zan san menene ya tashi? Ai ba zan san menene ya tashi, ina cikin shago.
Wani irin hayaƙi kika gani a wurin?
Ai ba hayaƙi ba ne.
Ƙura ne na ƙasa ko kuma hayaƙi ne?
Ina fa cikin shago ne. Kaga ba a waje nake ba, tun gaban zan san hayaƙin ko ƙasa ne ko hayaƙi ba. Ina cikin shago na ne.
To yanzu kin samu rauni ne sosai?
Eh, rauni ne daidai a nan ɗina. Kuma sun duba farko da zafi suka zo suka ɗan yanyanka, suka duba, suka goge. Yana dai min zafi.
Me kiran ku ga jami'an tsaro na ganin sun gudanar da bincike?
Ga jami'an tsaro to muna kira da su zo su duba abin da ya faru, tun ga mu dai ba mu san musabbabin shi ba, kawai ji muka yi.
Shi ma mahaifin yaron da ya rasa rayuwarsa da kuma wasu daga cikin 'yan unguwa sun bayyana baƙin cikin faruwan wannan lamari da kuma addu'an Allah ya tona asirin ko suwaye suka aikata wannan abun. Ga ta bakinsu.
Sunana Muhammad Lawal. An ce ga abin da ya faru. Bindiga, ai bindiga ne ko menene, Allah ya alamu, Allah kaɗai ba kan sani.
Kun san suwa suka yi?
Ban sani ba gaskiya. Allah kaɗai ya sani.
Yanzu yaron ya rasu ne?
Ya rasu.
Shekarar shi nawa?
Shekarar shi 12.
Ya sunan shi?
Sunan shi Abubakar Muhammad.
To yanzu me za ka ce da wannan abu?
Allah ya ji kanshi. Ita tashi kaddara haka Allah ya kawo mai. Allah sa ya huta, Allah sa bakin wahalar ke.
Kuma muna ƙara jajanta mu shi mai girma Commissioner Police Wanda shi da girman shi da darajar shi ya bi gida-gida, lungu-lungu, ana dibawa a gane ta ya za a yi a shawo kan wannan al'amari. Muna godiya ga mai girma kwamishina
Suna Honorable Hussaini Garkuwa Babba. Na farko dai, kamar yadda wannan abu ya faru a wannan unguwa ta Abakwa, a kuma wurin da ake ce ma Abada, ni haifaffen Abada ne. Kuma tsakani ga Allah, na samu labarin wannan abun, na riga ma na fita, aka ce mun ga abin da ya faru. An sami wani abu kamar explosion ne ko harbi, abin da ya shafi wannan unguwa. Sai na maza na garziyo na dawo gida domin in zo in ji me ke faruwa a wannan wuri. So gaskiya da na zo ban ji daɗin abin da ya faru ba, wanda kuma za mu yi amfani da wannan dama domin miƙa godiya ta musamman, dan na zo wurin na tadda jami'an tsaro tun da kan kwamishina, DSS da su kansu DPO da sauran, da shi ma kan shi shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa na abin da ya shafi harka na dukkan kula da wannan al'amura, tun da shi ne shugaba na abin da ya shafi security. Na zo na da su a wannan wuri domin su take mai da sauro abin da ya shafi wannan abubuwan nan, wanda su ma kan sojoji na gansu a wannan wuri, yan civil defense ba su ma na gansu a wannan wuri. Dama haka ake so idan an ce an samu wani abin alhini, a tabbatar da cewar an samu jami'an tsaro da manyan mutane, wanda shi ma kanshi sarkin Abakwa da sauran makaraban shi gabaki da su masu unguwanni, har da kansilolin ma gaba ɗaya, foma da kansilan shi kanshi da gansa a wannan wuri. Da mai kuma fatan cewar yanda suka zo wannan wuri, a tabbatar da cewa an yi bincike da ya kama domin a gano yanda asalin wannan abin ya faru da kuma maganin da za a yi nan gaba.
Nan gaba idan jami'an tsaro sun gama bincikensu, za ku ji ta bakin jami'an tsaron 'yan sanda Abubakar Halidu Mafa.